كل من في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1439. Lissafin Nasara muna 28 ga watan 5 shekara ta 2018. Tallafin kwamitin marayu, kayan da aka samu: Abdullahi Adam ya ba da yadi 5, wani bawan Allah ya ba da hijabi 10, wani bawan Allah ya ba da darduma 1, wata baiwar Allah set 1 na kaya. Kuɗin da aka samu, Hajiya Binta Mai Gyada Barnawa ta aiko da gudunmuwa ta naira 10,000, Allah ya saka mata da alkhairi. Wata baiwar Allah ta aiko da gudunmuwar naira 3,000, Allah ya saka mata da alkhairi. Aisha Abubakar ta aiko da naira 500, Allah ya saka mata da alkhairi. Rashida Mai Goro Bakin Dogo ta aiko da naira 1,000, Allah ya saka mata da alkhairi. Waɗanda suka aika gudunmuwa ta bank account, wani bawan Allah da bai faɗi sunan shi ba amma Allah ya san shi, ya aika da gudunmuwa ta kuɗi naira 50,000 ta account ɗin marayu. Fadila Muhammad ta aika da gudunmuwa da 10,000. Rayatu Muhammad Baba ta aika da gudunmuwa ta naira 10,000. Ummi ta aika da naira 8,000. Hawwa'u Adam ta aika da gudunmuwa ta naira 5,000. Laraba Muhammad Tukur ta aika da gudunmuwa ta naira 5,000. Hawwa'u Kula Ibrahim ta aika da gudunmuwa ta naira 5,000. Hadiza Umar ta aika da gudunmuwa ta naira 5,000. Amina Dogon Daji ta aika da gudunmuwa ta naira 5,000. Ali Abubakar ya aika da gudunmuwa ta 3,000. Zakari Ɗanladi ya aika da gudunmuwa ta 2,000. Ahmad Abdullahi Gwandu ya aika da gudunmuwa ta 2,000. Fatima Abubakar Gwani ta aika da gudunmuwa ta 2,000. Maryam Abubakar ta aika da gudunmuwa ta 2,000. Salisu Muhammad ya aika da gudunmuwa ta 2,000. Zakariya Odedina ya aika da gudunmuwa ta 2,000. Usman B ya aika da gudunmuwa ta naira 1,500. Amina Garba Bagudu gudunmuwa ta naira 1,000. Ibrahim Hamza gudunmuwa ta naira 1,000. Abubakar Bello gudunmuwa ta naira 1,000. Duka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya rufa musu asiri duniya da lahira.
Sannan akwai Yuguda Ibrahim Abdullahi ya aika da gudunmuwa ta 1,000, Ahmad Yusuf ₦1,000, Abdulmalik Aliyu ₦1,000, Umar Bello Muhammad ₦1,000, Adamu Aminu ₦1,000, Mustapha Abdulkadir ₦1,000, Garba Abdulbasir ₦1,000, Amina Abubakar Nasir ₦1,000, Abubakar M Wali ₦1,000, Nasiba Husaini ₦1,000, Salis Abubakar Himma ₦500, Abdulsalam Abubakar ₦500, Fatima Umar ₦500, Isa Ishaq ₦500, Abubakar Auta ₦500, Hamisu Saminu Rogo ₦500, Muhammad Momo Adams ₦500, Muhammad Ahmad Isa ₦200. Duka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Kafin tafsir an tara ₦2,700, akwati an tara ₦13,325, tebur ₦14,500. Total abinda aka samu ₦30,525. A akawun an tura ₦138,200. Grand total abinda aka tara jiya ₦168,725. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ku ci gaba da bada gudunmuwar marayu. In ka bada jiya, yau in ka samu dama ka ƙara, gobe ma in ka samu dama ka ƙara. Allah ba zai daina ƙara maka ba sai ran da ka gaji da badawa. Mai tayi mai tayi a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna cikin masu makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shi zai sa Allah ya tausaya wa ƴaƴanmu yayin da suka zama marayu. Kuma gaskiyar magana, mutanen Kaduna sai dai a ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Duk wani abu da ya taso na aikin addini, wannan jiha a ƙarƙashin dattijo Alhaji Tukur Isa su suke zuwa na ɗaya. Tallafin marayu duk jihohin Najeriya, wannan jiha ta ku ita Allah ya sa wa albarka, ita ce a sahun gaba. Gudunmuwa ta tara fatun layya duk Najeriya shekara 2 a jere, wannan jiha ta Kaduna ita ce take zuwa ta ɗaya duk Najeriya gaba ɗaya. Gudunmuwa da aka bayar a baya ta Manara, duk Najeriya jihar Kaduna ita ce ta zo na ɗaya. Haka za a yi ta yi, kuma Allah ya damu ne za mu yi ta yin na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya. Allah ya sa wajen shiga aljanna ma Allah ya ce to ku ne na ɗaya. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS Kaduna. Account number 0011608115. Ɗazu wajen tafsirin mata da ake gabatarwa a masallacin Juma'a na Malali Locust, nan ma kwamitin masallacin na abin nan mata da suke lura da abin da ya shafi tafsirin, su ma sun kaddamar da neman gudunmuwa ta tallafawa marayu. Abin da zai baku sha'awa, taron mata ne, amma a wurin nan take aka taba suka tara tsabar kuɗi da ya kai wajen ₦300,000 abin da suka tara. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ana nan ana ta yi masallatai, shugaba ya bada umarni, shugaba na jiha, dukkan local governments, ana nan wa'annan aikace aikace su ake yi ba dare ba rana. Shugaba koran da muka je Samarun Zaria, cikin abin da muka kaddamar kamin mu bar wurin, akwai gudunmuwa da suka shirya wa mata marayu. Abin da ake ta yi kenan. Wannan shine abin da Allah zai gani ya ji tausayin mu, musamman halin da muke ciki yanzu. An sa musulunci a gaba, an sa musulmai a gaba. Ba mu da mai ceton mu sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Shi kadai ne mai ceton mu. Ana nan makiya Allah sun samu a gaba, da waɗanda ke waje, da baƙaƙen munafukai da ke cikin gida, har da baƙaƙen karnukan nan, an sa musulmi gaba. An sa musulmi gaba. To ku ta aikin addini, ku ta taimakon addini, ku ta yi, za ku ga me Allah madaukin sarki zai yi muku. Allah mun gode maka. Allah rama, me Allah madaukin sarki yace?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Sakamakon darasi da muka gabatar a baya, wani bawan Allah ya turo wata tambaya, sai naga tambayar tana da muhimmanci. Duk da ya mun tambayar baki da baki ne, amma sai naga akwai buƙatar mu ansa wannan tambayar anan. Yace ala gafarta malam, kamar yadda kai bayani, ba a roƙon mutum Abinda mutum bai da daman ya ba da, wannan yana daga abin da yake kaiwa zuwa ga shirka. Kaman ka roƙi ruwan sama a wajen wani, kaman ka roƙi aljanna a wajen wani, kaman ka roƙi gafara a wajen wani. To idan misali mutumin ka mashi laifi ne, ko ka ɗan danna wani haƙƙinsa, so sai ka zo ka ce kana neman ya gafarta maka wannan cutar ko haƙƙin dashi, shi ma ya shiga cikin wannan babi na neman gafara da Allah kaɗai ke yi? Ba sani ba ko an fahimci tambayar. Na'am, shi wannan baya ciki, domin kana neman gafarar haƙƙinka ne, ba zunubin da kai wa Allah kake neman gafara ba. Me kake neman gafara? Haƙƙin shi da ke hannunka kake buƙata yayi me? Ya yafe maka. Yana iya yafe haƙƙinsa ko bai iya yafe haƙƙinsa? Zai iya yafewa. Saboda haka abin da ka nema, abin da ɗan adam yana iya yi ne. To amma bayan ya ce maka ya yafe, Allah ya hana cuta ko bai hana cuta ba? To sai ka dawo kuma ka roki Allah gafara, saboda ya ce kar kai cuta sannan kai cuta. Kenan yanzu abubuwa guda biyu ne a ciki, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin shi wanda ka cuta. Barawo ya saci kayan wani, yanzu haƙƙi biyu ne akan shi. Allah ya ce kada a yi sata, ya shiga haƙƙin Allah ko bai shiga haƙƙin Allah ba? Sannan ya ɗauke kayan wani, ya shiga haƙƙin mai kayan ko bai shiga haƙƙin mai kayan ba? Sai ya je ya samu mai ya ce to hularka nan da baka ganta bai ce ni ne na ɗauke ta. To yanzu tana ina? Yace ai na sai da ita 7,000. Yace inna lillahi, hular da sai 25,000 ka sai da ita 7,000. Yace to yanzu dai kadara ta riga fata, kuma na kashe kuɗin, kuma ban da su balle in biya, kuma ba yadda zan iya karɓo hular, shi yasa na zo nake roƙonka ka yafe mu. Sai ya ce ba matsala, na yafe maka. Wannan kes ɗin an rufe shi ko ba a rufe shi ba? Yanzu an rufe ɓangare ɗaya ne na kes ɗin, shine haƙƙin sadaka taɓa, wanda a lahira za a kamo ka a ɗebi ladarka a biya shi. Yanzu ya ce ya yafe, an warware wannan matsalar ko ba warware wannan matsalar ba? To amma da kai sata, ka saba wa Allah ko baka saba wa Allah ba? To kuma sai ka dawo ka roki Allah mai gafarar laifin da ka aikata, ya ce kada kai sata, ka yi sata. Ban sani ba ko an gane karatu. Na'am. To shi wannan haƙƙin na Allah ba da ma ka nemi gafararsa a wajen wani. In ka nemi gafararsa a wajen wani kayi shirka. Amma haƙƙin ɗauke masa kaya da kai, ya halatta ka nemi ya yafe maka wannan haƙƙin nashi. In ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya ce gaskiya ba zan iya yafewa ba, mun je lahira za a yi hisabi. To in aka je lahira sai an yi hisabi. Allah ka gafarta mana. Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce qarina alamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Allah ya ce hakika mun irin wayannan bakaken manganu da kafirai suke gaya maka, abin yana bata maka rai. Abin yana me? Yana bata maka rai. Mun sani. Abin yana kona maka zuciya. Abin yana bata maka rai. Ka zo da gaskiya su karyata ka. Ka fi kowa amana, amma su ce kai maha'inci ne, mayaudari ne. Ka fi kowa tauhidi su ce ma masihirci. Qad na'lamu annahu la yahzunuka allazi yaqulun. Irin wayannan maganganu, ka fi kowa hankali a duniya su ce ma mahaukaci. Za su ƙona wa annabi rai ko ba za su ƙona wa annabi rai ba? Za su sa mashi damuwa, za su sa mashi bakin ciki, za su sa mashi alhuzn. Abinda ake cewa alhuzn shine abin da rai yake ji a sanadiyar ɗayan abubuwa uku. Ko dai sanadiyar wani abu da yake ƙauna ya kubuce masa, wannan yana sa ka ji bakin ciki. Ko kuma abin da yake yunkuri da ƙoƙari da kwaɗayin ya samu sai zama bai samu ba. Ɗan takara ya tsaya takara, ya yi buge-buge, ya yi kamfen, ya kashe kuɗi, ya sha wahala saboda ya samu matsaya, sai aka murɗe mashi zaɓe. Zai ji bakin ciki ko ba zai ji bakin ciki ba? Yanzu yana jin bakin ciki ne saboda me? Saboda wani abu da yake so bai samu damar samun shi ba. To abu na uku shine abin da rai bai so ya auku da rai. Wayannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da suke sa wa ɗan adam ne bakin ciki. To Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun san ranka yana ɓaci a sanadiyar maganganun da wayannan kafirai suke yi a kanka. Amma sai Allah madaukakin sarki ya ce fa innahum la yukazzibunaka. Ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fahimci wani abu guda ɗaya, waɗannan kafiran ba kai suke karetawa ba. Walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai azzalumai da ayoyin Allah madaukakin sarki suke jayayya. Suna jayayya da wa? Da.
Da ayoyin Allah madaukakin sarki. Allah ka tsare mu da jayayya daga ayoyin Allah. Malamai sun ce an samu ruwayoyi kamar guda uku akan wannan. Akwai wani kafiri da ake cewa Aknas, yana cikin manya-manyan kafiran Makka, sai ya haɗu da Abu Jahil. Da ya gani sai ce, ya Abal Hakam. Wannan kinaya ce da ake yi wa Abu Jahil, ana cewa Abu Jahil me? Abul Hakam. Yace ya Abal Hakam, ba ni labari dangane da Muhammadu, akazibun huwa am sadiq? Da ya ce shi annabi ne, tsakaninka da Allah nake tambayar ka, gaskiya ya faɗa ko ƙarya yake yi? Yace fa innahu laysa ahadun huna yasma'u kalamaka illa abin nan gairi. Yace domin nan inda muke ni da kai muke magana, ba mai jin maganar ka sai ni kadai ne, daga ni sai kai, duk duniya babu wanda ya ji. Ka gaya mun gaskiya, Muhammadu kan da yake shi annabin Allah ne, annabin gaskiya ne ko kuma ƙarya yake yi? Wa ake tambaya? Ana tambaya Abu Jahil. Buɗa bakin Abu Jahil sai ya ce wallahi inni a'lamu innahu lasadiq. Yace na rantse da girman Allah na san gaskiya yake faɗa. Yace wa ma kaziba qattu. Yace Muhammad da yake ganin shi tun da yake bai taɓa ƙarya ba. Abu Jahil ba da shine jagoran ƙarya ta annabi, amma yanzu da wani babba dan uwan shi ya rutsa da shi su biyu su gaya wa juna gaskiya, sai yake cewa annabi gaskiya ya faɗa kuma ya sani, kuma tun da yake bai taɓa ƙarya ba. To me yasa kuma kai ke jagoranta mu muke ƙaryata shi, muke cewa ba gaskiya ba ne? Sai ce ah, to ka duba mana. Yace idza zahaba banu qusay bil liwa wasiqaya wal hijaba wan nadwa wan nubuwa famaza baqiya lisa'ir bani Hashim. Yace idan dai yan gidan Banu Qusay, wanda annabi dan gidan Banu Qusay ne, yanzu maganar da ake yi su ke riƙe da tuta. Idan Qurayshawa za a tafi jihadi su ake ba tutar Qurayshawa gaba ɗaya su riƙe. Yace kaga wannan babbar daraja ce a cikin familin su Muhammadu take. Abu na biyu, shayar da alhazai ruwa yawmu tarwiya, nan ma a hannu suke da wannan falalar. Yace bayan wannan hijaba, wannan riga da ake dinka wa ɗakin Ka'aba wacce ake canja ta duk shekara shekara, ita ma a familin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wannan daraja take. Sannan annadawa, idan kansil na dattawan Qurayshawa gaba ɗaya za su yi mitin, har yanzu Banu Qusay familin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke jagorantar taron. To yanzu kuma sai aka ce ga annabtaka ta sake faɗowa, kuma sai ta sake fadawa cikin familin. Sai muka fito muka ce mun yadda mun amince. To su sauran familin Qurayshawa su me suka samu? Kenan su sun tashi a tutar babu abin da suka samu, duk wata daraja da falala sai a ce a cikin zuri'ar su manzon Allah suke. Yace wallahi ba za mu yadda da wannan ba, mun rinka fada da shi kenan. Kenan menene dalilin yin fada? Hasada. Ita ce dalilin fada, hasada. Kuma ku lura, duk wanda kuka ga yana gaba da ƙungiyar izala, to sai kaga akwai hasada. Sai kaga me? Akwai hasada. Dan me Allah ya ɗaukaka addini a hannun ƙungiyar da malaman ƙungiyar? Baka hasada. Hasada. Allah ka raba mu da sharrin hasada. Kenan sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya faɗa. Shine fa innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Kuma ku lura, dacewa ake in ka shiga izala zaka talauci, ko ba haka ake faɗa ba? Dacewa ake da ka shiga izala zaka talauci. Ku duba ku gani waye ne mai arziki a cikin su.
Akwai sanda wani malamin bid'a yana lissafi ya ce Kano gida uku ne: gidan sarauta, gidan kuɗi da gidan malanta. Yace gidan sarauta duk mu ne, gidan kuɗi mu ne, gidan malanta mu ne. Ɗan izala ba su da gidan sarauta, ba su da gidan kuɗi, ba su da gidan malanta. Yace kenan idan kaga ɗan izala wani lalataccen talaka ne da ya rasa mafaɗi yake yawon banza a gari, to duk da kaga ɗan izala irin wayannan ne. Da yadda ake siffanta mu kenan, kamar yadda ake siffanta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana musu gori da talauci cewa annabin talaka ne, sahabban talakawa ne. Da tafiya ta tafiya sai Allah madaukin sarki ya rufa wa Ahlus sunna asiri. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya rufa musu asiri. Daga nan kuma sai karatun ya canja, daga talakawa ne marasa komi matsiyata, sai karatun ya koma kuma kuɗi ake turo musu daga Saudiya. Ko ba haka aka dawa na faɗa ba? Yanzu karatu ya canja ko bai canja ba? Yanzu kuma karatun ya canja. Kenan menene matsalar? Matsalar shine hasada. Ba wanda bai san ƙungiyar izala tana kira ne zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga kitabu wa sunna ba. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu, wata rana Abu Jahil da kansa ya haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sun gaisa sai ce, ya Muhammad, inna la nukazzibuka walakin nukazzibu bima ji'ta bihi. Mu ba kai muke karetawa ba, kai a karan kanka mun san mai gaskiya ne, mutumin kirki ne. Saƙon da ka zo da shi ne muke karyatawa, amma kai mun yadda mai gaskiya ne. Wace irin tufka da warwara ce wannan? To in kun yadda ni mai gaskiya ne, to ku yadda gaskiya na kawo mana. Sai Allah ya ce to kaga wani abu, fa innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Abu na uku da ya sake faruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho suka haɗu da Abu Jahil. Sai ga Abu Jahil har gabansa da Annabi saboda kwarjini da Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga ya zo yana gaida Annabi da girmamawa. Da me? Da girmamawa. Ashe akwai wani kafiri a gefe yana kallo. Bayan Annabi ya wuce sai zo samu Abu Jahil, ya ce ya kake girmama wannan dan tawayen? Ya kake girmama wannan dan tawayen? Sai Abu Jahil ya ce saurara ka ji, mu fa mun san mai gaskiya ne, bai taba zuwa da ƙarya ba. Saƙon da ya zo da shi, dalilin da ya sa ka ga mun ƙaryata, yaushe za a ce duk Qurayshawa a ce yau mun lalace sai mu dawo mu zama yaran Banu Kinana. Banu Kinana ma in an faɗa duka ana maganan gidansu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ce mun zama yaran su, su ne jagorori, mu ne mabiya, su ne masu daraja, mu mun zama masu saurare. A ce sai abin da suka faɗa za a yi. Wannan shine abin da ba za mu yi da shi ba, saboda haka mun rinka faɗa da su akan wannan har abada baran da za mu miƙa wuya. Kenan wannan ya nuna dukkan kafiran Makka sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, kuma gaskiya ya zo da ita. Amma hasada da bakin ciki shi yasa suka ƙi imani da shi. Shine fa innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah madaukin sarki ce walaqad kuzibar rusulun min qablika. Haƙiƙa an ƙaryata annabawa da manzanni da yawa kamin kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai annabawa da yawa da aka ƙaryata. Annabi Nuhu an ƙaryata shi ko ba ƙaryata shi ba?
كذبت قوم نوح المرسلين.
Annabi Hudu an ƙaryata shi ko ba ƙaryata shi ba?
كذبت عاد
Annabi Salihu an ƙaryata shi ko ba ƙaryata shi ba?
كذبت ثمود المرسلين.
Ashabul aika sun ƙaryata manzon su ko ba su ƙaryata ba?
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Annabi Lutu an ƙaryata shi ko ba ƙaryata shi ba?
كذبت قوم لوط المرسلين.
To ya Fir'auna, wala qad jaa ala Fir'auna.
جاء آل فرعون النذر.
To yaya?
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم.
Akhza azizin muqtadir. Wala qad kuzziba rusulun min qablika, inji Allah. Allah ya ce fa sabaru. Fa sabaru. Amma waɗannan annabawa sai suka yi haƙuri da aka ƙaryata su. An ƙaryata su amma sun yi haƙuri. Yanzu nan ana ƙarfafa zuciyar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma ana nuna masa yi haƙuri. Ai fa sabaru ma'ana fasbir kama sabaru. Kai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai haƙuri kamar yadda wayannan annabawa suka yi haƙuri. Allah ya ce ba ƙaryata suka ɗaya kai ba, wa uzu, an cutar da su. An yi me? An cutar da su. Ku kalli Annabi Nuhu, duka ake mashi, a kama shi a masa duka. Allahu akbar. Bai taka ba, bai zubar ba, sai saboda me? Saboda ya yi imani da Allah. Wasu annabawan kashe su aka yi. Annabi Haya kashe shi aka yi. Saboda me? Saboda wannan saƙon da ka zo da shi ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Musa ba irin sharrin da ba ya mashi ba, har sai da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, la takunu kal ladzina azaw Musa, kar ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Sun cutar da shi, kawai suka masa sharri. Kusan sharrin da suka yi mashi? Duk sanda aka zo wanka shi ba zai yi wanka tsirara a cikin sauran mutane ba, sai dai ya koma gefe inda ba kowa. Sai suka ce kun san me yasa ba ya tube kayansa? Aka ce aka suka ce goiwa yake da shi. Waira da me? Waira ka ji sharri. Allah ya ce fa barra'ahu Allahu mimma qalu, sai da shi Allah da kansa ya barrantar da shi daga abin da suke faɗa. Allah ka gafarta mana. To Allah yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ƙaryata annabawa kamin kai, an cutar da su, amma fasabaru ala ma kuzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Allah ya ce har sai da nasarar mu ta zo ta same su. Duka annabawan nan babu waɗanda ba su samu nasara ba daga ƙarshe. Me yasa suka samu nasara? Allah ya ce la mubaddila li kalimatillah. Allah ya riga ya yi kalma cewa annabawa da waɗanda ke tare da su su za su yi rinjaye. Wannan kalmar ta Allah babu wanda ya sai canja ta. Shi yasa tun farkon duniya har duniya ta ƙare, annabawa da waɗanda ke tare da su da waɗanda ke kan hanyar su su ne masu samun rinjaye.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ya ce wa inna jundana, lalle rundunanmu, lahumul galibun, su ne masu rinjaye ji Allah. Wani wurin ya ce kataballahu la aghlibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Wani wurin ya ce inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Wani wurin ya ce wa kana haqqan alaina.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wani wurin ya ce wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim.
وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allahu akbar. Waɗannan ayoyi da Allah ya gaya mana, karanta mana gaba ɗaya sako ne suke isarwa. Shine annabawa da masu imani su za su rinjaye. Duk yadda aka kara, duk yadda aka buga. Allah mun gode maka. Yanzu sunna ta yi nasara a Najeriya ko ba ta yi nasara ba? Ta yi rinjaye ko ba ta yi rinjaye ba? Da Allah zai tada Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya tado da shi ya ce zo in nuna maka wannan shuka da kai, wannan karantarwa da ka tsaya a kanta, bayan na karɓe ka kaga irin nasarar da sunna ta samu a Najeriya. Wallahi da sai ya daga hannu ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yau sunna ba inda bata shiga ba. Bid'a yanzu ta zama tsohon yayi. Ta zama me? Ta zama tsohon yayi. Yanzu kana so ka shigo da bid'a sai ka hada da yan dabarbaru, amma ba ka yi kawo ta kai. Kowa ya waye. Dan labarin tambaye ku, yanzu wane ne zai je wajen malamin duba ya ce mashi in na samu kuɗi ba sa zama abin maganin rariyar hannu? Wannan sakarcin ya wuce ko bai wuce ba? Ku kalli yadda mata suka rungumi sunna, ku kalli yadda suka rungumi addini, ku kalli yadda ƴan kasuwa suka rungumi addini, ku kalli yadda ƴan boko suka rungumi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku kalli yadda sunna ta shiga gidajen sarakuna, ku kalli gwagwarmayar da aka yi a baya. Amma yanzu ba, ina ne sunna bata shiga ba? Ta shiga kasuwa, ta shiga tasha, ta je gona, ta shiga gamman house, ta shiga villa, ta shiga, ta shiga, ta shiga. Ba inda sunna bata shiga ba. Yanzu ku lura da yan bid'a, idan an zo taro, in mutum zai salatul fati gaban sa faɗuwa yake. Ƙarya nake. Yanzu ko wajen daurin aure ba cika yin ta ba. Idan ba wanda idan sai bushe da yawa ba, wanda da sauran kunya da sauran rabo a idanunsa bai iyawa. Amma wajen taron suna da yake an san ba mu zuwa nan, tana samun muhalli. Amma ko wajen daurin aure da malamin bid'a ya zo zai ce a kawo ta, ya ce Fatiha, in ya duba ga ko ina Ahlus sunna, ga gemu, ga saje, ga dagaggen wando, ga ashwaki, ga subhanallahi walhamdulillah, wallahi sai canja hanya. Da ya ce Fatiha, da sun zare mai ido sai ce da kursiyu. Sunna ta yi nasara ko ba ta yi nasara ba? Wani babban ma'aikacin gwamnati yana magana, ya zo ofis ɗin mu Abuja. Da zan ambace shi, ɗan nan Kaduna ne, za ku san shi. Ba mamaki ma yana wajen wannan tafsirin. Kawai yana zaune a gida, kawai sai ga wani malam bidiya ya zo mishi. Waya hango akwai wasu manya-manyan wani babban rabo da zai same shi, ko zai samu wani babban matsayi ne ko menene. Amma kamin ya samu wannan matsayin, dole cikin uku sai yayi ɗaya. Ya ce to dame dame, ya sha babbar riga irin aska biyu ɗin nan, ga rawani ya kinkimo. Ya ce cikin sallolin nan guda biyar, to ka zaɓi ɗaya ka daina yin ta. Ya ce a wannan ba zan iya yi ba. Ya ce to ko ka rinka saduwa da matarka ta baya ta dubura, ka rinka saduwa da ita. Ya ce wannan ma ba zai yi ba. Ya faɗa masa wani abu na uku, shi ma dai duka dai wani Wata ta'asa ce. Yace ani ba zan iya yi ba. Wayannan ai duka an saba wa Allah. Yace to ka faɗa mun wanda ya taba zama babba a Najeriya ba kaucewa hanya ba. Da kansa bai baki da baki. To tunda har an riga an yi bayani, idan baka yi ba, idan baka yi ko ɗaya a ciki ba, to ina tabbatar maka da cewa wai ko bayan sati ɗaya wai zai mutu. Yace oh, har ka hanguran da zan mutu. Yace to ina zuwa. Yace ina shiga cikin gida sai na ɗauko bindiga. Ina da double baro dama tana da lazim. Ina fitowa ya ce sai na yi haka ne kuce. Yace ba ka ce ka hangoran da zan mutu ba? Yace to kai yanzu nan zaka mutu, kai ba hangowa ne ba. Ko ga muku sunan shi? Ai in gaya maka da malamin tsubbu ya ga bindiga ya ce inna lillahi, kamar rai kamar rai. Sai gashi ya kwanta ƙasa. Yace wallahi sai ga zawo. Yace ya mana kata-kata da kafet da zawo. Yace sai babbar kafet din muke. Bayan ya gama tuba ya ce baka da hankali kai ko? Baka san sunna ta riga ta ratsa mu ba? Gobe ka ƙara dawowa. Sunna ta shiga. Kai Allah mun gode maka. Allah ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Da Allah ya ce la mubaddila li kalimatillah, to wannan ita ce kalmar. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Me ce kalmar alarama?
إنهم لهم المنصورون.
Duk yadda aka kara su ne Allah zai taimaka, su za su yi nasara. Bayan haka ba
وإن جندنا
lahumul ghalibun. Allah ya ce kuma rundunar mu duk inda take ita ce mai cin nasara, inji Allah. Ita ce mai cin nasara. Allah mun gode maka. Wallahi akwai abin da duk sanda na tuna shi sai na ƙara yi wa Allah. Kwanaki can da dadewa na je wa'azi Jibiya. Akwai wani dattijo, dattijon sunna, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Sunansa Alhaji Musa dan Sauro. Mutumin Jibiya ne. Allah ramma ya ce na san shi, ya san shi. Duk yawanci mai da'awa zai san shi. Ya taba shiga Nijar sai aka samu kasadin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin kayan shi. Saboda an gan shi da kasadin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka daure shi a gidan kurkuku shekara 2. Laifinsa shine an gan shi da kaset na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ƴan bid'a sun yada farfaganda. An ce ga wani malami ba wahabiye mai menene menene ya raba kan jama'a, ya farraka al'umma, ya zo da sabon addini, ya yi da ya yi shekara 2 aka daure shi. Kuma ka san ba hatsari kama daure ka a gidan kurkukun Nijar, ƙara na Najeriya. Dan Najeriya ba sa sa surfe. Gidan kurkukun Nijar ana kai ka sai a kawo buhun masara a ce ka surfa shi. Ka san ko ba kowa iya surfe ba. Saboda kawai an gan shi. Da Allah yanzu idan za mu yi wa'azi a Nijar lamarin yake. Yanzu Nijar ƙungiyoyin Ahlus sunna manya-manya ana da guda uku. Akwai Ihya'us Sunna, akwai Kitabu was Sunna, akwai Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan duk ƙungiyoyin Ahlus Sunna ne. Kowace kuma da'awa take. Kowace da'awa take. Yau idan za mu shiga Nijar wa'azi, jandarmomi a bakin boda zaka ji suna Allah muku albarka, mun gode, a sa mu cikin addu'a, ai wa ƙasar mu Nijar addu'a. Hannu bibbiyu ake karɓar mu. Ba wannan ba, mun yi wa'azi a babban birnin Yamai Daga gidan shugaban ƙasa ake gaso raguna ana kawo wa talakawa a filin wa'azi. Wani dan uwa ya ce tabbas, saboda shi ya je. Da dama daga cikin kuna san suna wuri. Daga gidan shugaban ƙasa. Daga gidan shugaban ƙasar Nijar. Sunna ta shiga. Wa'azin da kitabu sunna ta yi a Illela Ummani, kana iya cewa shugaban ƙasar Nijar da kansa ya kira wa'azi. Dan mahaifarsa ce, kuma shi ya ba da gudunmuwar ɗaukar nauyin wa'azi. Allah ka ƙara tsare wannan bawan Allah. Mun je da tawagar maluma za a gan shi, ya yi baƙin shugabanni daga ƙasashe. Aka zo aka ce ranka daɗe, ga shugaban ƙasar kaza ya zo, mataimakin shugaban ƙasar kaza ya zo, suna so su ganka. Ga shugaban Izala na Najeriya Sheikh Abdullahi Balalau da tawagan maluma na Izala sun zo za su ganka. Wa za ka fara gani? Yace ku fara shigo mun da shugaban Izala da maluman Izala. Kusan ɗabi'a ce ta Sheikh Abdullahi Balalau, bai taba zama da mai mulki ba sai ya mana wa'azi. Bai taba zama da mai mulki ba sai ya ma wa'azi. Sai ya tunatar da kai haƙƙin da Allah ya dora maka. Kuma a ranar haka shugaba ya mashi wa'azi. Izala ikon Allah. Shiga Burkina, Izala ta shiga ta yi gyara. Shiga Benin Republic, kullum kuna jin mu a can, aiki ake ba da riba. Je ka Lome, shiga Togo, shiga Ghana. Ana zama kwanan nan kuka dawo daga Cote d'Ivoire, kai da wa? Shi da Sheikh Asadus Sunnah. Asadus Sunnah a wani gari yake? Yana cikin matasan maluma da suke ba biɗa takardar sallama ba dare ba rana. Dab da Ramadan ɗin, assignment na ƙarshe da alaran maye aka shigo Ramadan shine da shi da Sheikh Asadus Sunnah sun tafi Cote d'Ivoire, an ji an yi da sako. Kamin nan mun je da Alarama Nasiru Gombe. Ya kamata na yi sati ɗaya, na yi kwana 4, shugaba ce in taso in zo Najeriya za mu wuce Europe. Sauran kwanakin na ce shugaba bai kamata a yanke da'awar ba, a turo wani malami. Ya tura a Dr. Abdullah Saleh Al-Maki Al-Madani Al-Pakistani Al-Kanawi Al-Kashinawi Al-Daurawi. Ya je da shi da Alarama Nasiru Gwandu suka karɓi aiki, aka ci gaba da isar da sunna. Dr. Abdullahi Saleh Pakistan yanzu haka yana Sokoto yana ba biɗa takardar sallama. Kwanaki mun je Kamaru da su Sheikh Abubakar Giro. In Allah ya da an sa digon ba, ba zan faɗa muku mai digon ba din ba, amma ran da ta bayyana za ku gani, za ku ga natijar da musulunci zai samu a sanadiyar wannan tafiya da aka. Duk inda ka je haka ne. Ƙasar Gabon mun je Libreville, sai da muka yi sati ɗaya. A sati ɗayan nan sai da muka haɗa kan ahlus sunna, muka kafa ƙungiya ta ahlus sunna har da majalisa ta agaji. Kuma tun daga nan sunna ke harrakawa har yau. To ina sauran sunna bata shiga ba? Je Ingila ka sha mamaki. Je Paris, je Berlin, ba nan da hirkwatar Jamusawa ba. Ko wannan zuwan namu sai da muka yi wa'azi a wani masallaci a Berlin da ake ce masa Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa a cikin birnin Berlin masallacin yake. Alƙawari ne na Allah, sunna sai ta mamaye duniya gabar da yamma, kudu da arewa. Babu wani gida na bulo ko gida na tanti ko na zana sai sunna ta shiga cikin shi. Kuma duk wani malamin da ya sha biɗa ya koshi, to a gidan, a cikin gidan akwai wakilinmu. Akwai wani wakili yana nan ya sha sunna ya ƙoshi, yana jiran da an yi haka.
Mun san su. Mu mun san su. Wakilanmu ne suna nan. Sai za kwanan kwaje wani babban malamin bid'a yana cewa shi bai gane ba, yana jin kanshi kanshin izala a gidansa, wani kanshi kanshin. Alƙawari ne na Allah, kuma la mubaddila li kalimatillah, ba mai iya canza alƙawarin Allah. Allah ka raye da mu kan wannan aiki, Allah ka karɓi rayuwar mu kan wannan aiki, Allah ka tada mu ranar tashin alkiyama tare da jagoran wannan aiki shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A waccan aya da Allah ya karanta mana, Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Haƙƙi ne da muka dora wa kanmu da kanmu, ba wani ya dora mana ba, cewa sai mun taimaki masu imani a duk inda suke. A waccan aya Allah ya ce inna lanansuru rusulana, lalle mu mun yi alƙawari za mu taimaki manzanninmu, ba manzannin kaɗai ba, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya. Allah ya ce bayan mun taimake su a rayuwar duniya kuma za mu taimake su wa yawma yaqumul ashhad, ranar da shaidu za su miƙe, ranar tashin alƙiyama, ya ce ranar ma za mu taimake su. Allah ka taimake mu duniya da lahira. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama la mubaddila li kalimatillah. Sai ya ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Haƙiƙa ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, labarin annabawa da gwagwarmayar da suka yi ya zo maka, saboda aka kai haƙuri kamar yadda annabawa da suka gabata suka yi haƙuri. Allah ka gafarta mana. Na'am.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Babban magana.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Sai Allah yake magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku ji abin da Allah ya faɗa wa ɗan gatan nashi. Ɗan gatan gaba ɗaya fa ake gaya wannan magana. Shugaba mai gida sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya ce wa in kana kabura alayka iraduhu. Idan kau da kan da kafiran nan suka yi suka ƙi imani, abin ya ma girma, kana jin ba za ka iya haƙuri ba. Suna cewa sai ka kawo aya. Ba aya da ka kawo musu, ka kawo aya, sun matsa ma ka kawo aya. Sun gagara lura da Qur'anin aya ne, ga ayoyi nan iri daban-daban, su suna tsara irin ayoyin da su suke so a kawo musu. Sai Allah ya ce to in ba za ka iya daurewa ba, fa in istata an tabbata giya nafakan. Idan za ka iya samun wani ramin ƙarƙashin ƙasa, abin da ake cewa nafak shine ramin da aka yi a ƙarƙashin ƙasa, amma ramin ya zama yayi kama da ramin kurege, akwai inda ramin yake bullewa. Idan ramin idan ka shiga cikin sa yana tikewa ne, ba inda yake sake bullewa ta can gaba, wannan ramin ba a ce masa nafak. To idan zaka iya samun wani rami mai bullewa fil ardi a cikin ƙasa, aw sullaman, ko ka samu wani tsani fis sama, ka tattaka ka tattaka ka shiga sama, fata'tiyahum bi aya, ka kawo musu ayar da suke nema, to je ka kawo musu. Kai ku ji wata irin magana. Da wa Allah yake faɗa wannan magana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba sun dame ka ka kawo aya ba? Eh, to idan abin ya dame ka ba za ka iya daurayawa ba. In za ka iya shiga ƙarƙashin ƙasa ko ka hau sama ka kawo aya, je ka kawo musu. Kenan wannan ya nuna Allah ba a sa shi abu sai san da ya sa kai shi. Sai san da ya sa me? Abin da ake karantar da kai mai wa'azi, idan kai wa'azi kai wa'azi ka karantar, mutane suke ki karɓa, kada ranka ya ɓaci, kada hankalin ka ya tashi, dama shiryar ka ba a hannun shiryar su ba a hannunka take ba. Iya me aka ce kai? Saƙon aka ce ka isar. Mun isar da sako ko ba mu isar ba? Allah ka shaida mun isar da sako. Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la jama'ahum alal huda, da mutanen duniya da arnan duniya gaba ɗaya da ya hada su kan shari'a, inji Allah. Da ba kafiri ko ɗaya a duniya. Allah ya ce da ya ga dama da duk duniya babu arni ko kwara ɗaya, inji Allah. Walau sha Allah, walau sha rabbuka, walau sha'a la jama'ahum alal huda.
Babu Allahu babu rabbuka. Walau sha'a la jama'ahum ala al-huda. Da Allah ya ga dama da yayi me? Oh, akwai Allahu. To Allah rama ya ce akwai Allahu. Walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda. Haka ne? Da Allah ya ga dama da ya tara su gaba ɗaya, ya hada su gaba ɗaya kan shari'a. Sai Allah ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala takunanna minal jahilina. Kar ka zama cikin jahilai. Me ake nufi da kar ka zama cikin jahilai? Kar ka zama cikin waɗanda ba su sanya Allah yake gudanar da harkokin shi ba. Shi Allah ka'idarsa sai san da shi da kansa ya ga daman kawo aya sannan ya kawo ta. Sannan dan kafiri ya ce a kawo aya, ya matsa lamba, matsa lamba sa ba ta sa Allah ya kawo ayar idan Allah bai ga daman kawo ayar ba. Sai san da ya ga damar mai, sai san da ya ga damar kawo ayar. Shi yasa hauka ne ka ɗora Qur'ani aka ka ce in dai izala gaskiya ne, ya Allah ga Qur'anai guda bakwai na ɗora aka, Allah ka sauko min da bala'i. In karatun mata aure da ake ba zina ce ake yi ba, Allah in masallaci yan izala ba shine masjidu dirar ba, idan yan izala ba suna wutar jahannama ba ranar tashin alkiyama, ya Allah ka sauko min, kakka bari zan sauke, kar ka bari in sauke. Wannan yana da kai sakare ne ma baka san addini ba. Saurin me Allah yake sai ya halakar da kai yau? Kai waye da har zaka sa Allah sai ya halakar da kai, alhali san da ya tashi halakar da kai din lokacin bai ba. Kafirai suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani, suka ce ya Allah, in Qur'anin nan da Annabi ke karantawa gaskiya ne, ka sauko mana ruwan duwatsu daga sama.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا
Qalu qad sami'na law nasha'u laqulna misla hadha.
قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا.
Aha.
لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika.
قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah ya sauko da azabar.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم
Wa hum yastaghfirun. Annabi na karanta Qur'ani, suka tsaya gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Allah, in dai wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajenka, ga mu yanzu kamin mu bannan kamar ruwan duwatsu daga sama, ko ka zo mana da azaba mai tsanani da mai raɗaɗi daga sama. Allah ya zo musu da azabar, ya yi ruwan duwatsu. Kenan Qur'anin ƙarya ne, tun daga ya sun ce idan in gaskiya ne a musu ruwan dutse, Allah bai saukar da ruwan dutsen ba. Saurin me Allah yake da sai ya saukar musu da ruwan dutse yanzu? Ko gwamnati da idan mai laifi ya laifi kake ga take sauri a kamo shi, ai saboda mulkin ta takaitacce ne, in ya tsallaka boda ya sha ko bai sha ba, dole ta ce a tattare a kamo shi da wuri. To Allah ina zaka tsallaka? Saurin me yake da sai ya kama kai yanzu? Gaggawa me yake? Wanda mulkin sai ya gama ta kayan tumbatsa. Ka saukan mana da duwatsu ya Allah yanzu, ko ka kawo azaba in dai Qur'anin nan gaskiya ne. Allah yana kallon su ya kuma su suka tafi lafiya kalau ba abin da ya same su. To kai yanzu da ka ɗora Qur'ani aka kace in dai yayi izala kan gaskiya suke ba ƴan wuta ba ne, Allah ka in sauke Qur'anin nan ka sauko min da bala'i, sai ka sauke lafiya. Wannan ya nuna ƴan izala ƴan wuta ne ba kan gaskiya suke ba. Me bambanci? Kai ma dan ƙaramin arne, me bambancin arnancin da kai da arnancin da wayancan arnan suka yi? Da ɗora Qur'ani akan rantsi ake gane gaskiya ko da hujja? Da hujja ake gane gaskiya. Wani ya taba ce malam gafarta malam, kuma ku ɗora Qur'anin ku rantse mana. Nace in dan bid'a yayi bid'a, mu ma Ahlus sunna sai mu bid'a domin koyi da shi. Mu da wa aka ce mu koyi? Shi manzo Allah dole Qur'ani yayi rantse ko hujja ya kawo? Mu me muka kawo?
A gama ɗora Qur'anin ka ka sauke, kana saukewa mu kawo aya da hadisi mu baka one plus abin da mu kaji inda muka kware. Wannan ayar ta ambaci jahilai, ta ambaci wa? To mutane na da matsala da an ce jahili sai mutum ya ce shi baya ciki. Sai ya ce me? Baya ciki. Wai ya karanta social science, saboda haka shi ba jahili ba ne. Ko ya karanta law, ana learned gentleman, shi ba jahili ba ne. Ko medical doctor ne, ko ya karanta public administration ko sociology, ko ƙirga kuɗi kamar yadda Alhaji Tukur Isa ya karanta lissafin kuɗi da kirgawa da ƙididdiga. Allah ya haɗa mu da ku gobe. Za mu haska mu gane me ake cewa jahilci, mu roki Allah ya tsare mu daga sharrin jahilci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.